Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. A bidiyon da ya gabata na yi bayani akan hukunci na uku daga cikin hukunce-hukuncen ra'un da muka yi magana a kansu. Insha Allah ta'ala a cikin wannan bidiyo za mu yi magana akan darasinmu na gaba kamar yadda za mu gani a rubuce. Darasinmu na gaba shine faslun fi bayanin qalqala, ma'ana fasali ko kuma a darasi wanda zai muna bayani akan kalkala. Za mu ga ma'anarta, haruffanta da kuma rabe-rabenta ko kuma kashe-kashenta. Alƙalƙalatu lughatan, ma'ana ƙalƙala a lugar Larabci ko a harshen Larabci, at-tahriku shine a motsawa, wal ittirabu da kuma girgizawa, ma'ana motsa harafi ko kuma girgiza harafi. Wasdilahan, a bayanin malamai, ittirabul lisani bil harfi shine girgiza halshe a wurin harafi, inda nutqu bihi sakinan, a wurin furuci da wannan harafin kuma harafin ya kasance ɗaurarre, hatta yasma'u lahu nabaratun, har sai an ji wani sauti ƙawiyun kuma a mai ƙarfi. Wa hurufuha khamsatun, haruffan ƙalƙala guda biyar ne. Yajma'uha qawlika, waɗanda aka tara a cikin faɗarka, qutu bujadin, ma'ana ƙafun, ta'un, ba'un, jimun, dalun, waɗannan su ne a haruffan ƙalƙala. Watan qasimu ila thalathati aqsamin, kuma ƙalƙala ta kasu zuwa gida uku. Na farko ƙalƙala sughra, akwai ƙalƙala wadda take ƙarama. Na biyu akwai alƙalƙala wa kubara, wadda take kubara ma'ana babba. Sai na uku akwai ƙalƙala ma'ana wa akbar, ƙalƙala mafi girma. Abinda nake so a fahimta a nan shine ita dai ƙalƙala ita ce a lugar Larabci shine motsa harafi ko kuma girgiza harafi. A bayanin malamai shine girgizawa harshe a wurin furuci da wani harafi wanda yake ɗaurarre. Sannan kuma wannan girgizawa ɗin ta kasance har sai an ji sauti mai ƙarfi. Sannan kuma ƙalƙala tana da haruffa guda biyar waɗanda aka haɗa a cikin zancenka ƙutubu jadin, ma'ana ƙafun, ba'un, ƙafun, ta'un, ba'un, jimun, dalun. Kuma ƙalƙala ta kasu zuwa kashi uku ko kuma gida uku. Akwai sugura ƙarama, kubara babba, wa akbar, sannan kuma da mafi girma. A cikin bidiyo na gaba za mu ɗauki ɗayansu bayan ɗaya mu yi bayaninsu. Insha Allah ta'ala nan zan dakata. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.